Wato shi fa idan mutum yana son ka, to ko ƙarya ka gaya masa, wallahi yana amincewa. Saboda me? Ya amince maka, ya yarda wane ne kai, ba za ka taɓa masa ƙarya ba. Idan kuma baya son ka, to ko kana gaya masa gaskiya ne, za ka ga ƙwaƙwalwansa yana ƙoƙarin ya gaya mishi cewa anya wannan yana gaya mishi gaskiya ne kuwa? Za ka ga yana ta ƙoƙari yana fighting ne da ƙwaƙwalwansa nan dai. To in ma yana doubting cewan ba gaskiya kake gaya masa ba, to sai ya yi struggle da ƙwaƙwalwan shi ne tukunna to be able to convince himself. Saboda haka za ka ga cewan yawanci gaskiya akan faɗa wa mutum, kuma sai mu ɗauke shi mu alaƙanta shi da wane ne kai. Idan ma yana doubting, musamman misali a ce yana son ka, sai ya fahimci maganan nan da kake gaya mishi ƙarya ne, to za ka ga yana ta ƙoƙarin convincing kanshi, yana ta ƙara shawo kan kanshi cewa kai, maganan nan gaskiya ne fa, tunda wane ne ya faɗa fa gaskiya ne. To shine abubuwa, yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke cutar da mu yanzu a ƙasar nan, musamman ta ɓangaren malamai da ɗalibai. Yanzu sai ka ga malami yana ta ƙoƙarin gaya maka ƙarya, ko kuma yana kawo ra'ayin cikinsa wanda ba haka Allah ya faɗa ba. To amma saboda ka yarda da shi, ka yarda shi ba zai maka ba ƙaryan ba, shi kenan ka ɗauka nashi. Ko da ga gaskiya a can, ka fahimci gaskiya a wancan ɓangaren, sai ka ga kana ganin wannan malamin kan nan shine daidai. Mun koma bin aƙida, mun bar gaskiya. To haka ne, kusan kowa yanzu advantage ake ɗauka. Da zaran mutum ya ga gashi fa hali da yake ciki, ya kamata an faɗa maka gaskiya, ya kamata ka ɗauka, sai ka ga kana kallon aƙidan wanin nan ba daidai ba ne da naka, saboda haka ba za ka fahimce shi ba kawai. To wallahi babban kuskure ne muke yi. Zuciyanka ya zamanto yana searching, yana neman ina gaskiya take ya ɗauka. In ba haka muka yi ba, da sauranmu, wallahi da sauranmu. Allah ya samu dace. Ai sharing, ai liking, sannan kuma ai reposting.